إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونلجأ إليه ونستغيث به ونسأله المزيد من فضله ونتضرع إليه تبارك وتعالى أن يبصرنا بعيوبنا ويفقهنا في ديننا، إنه هو الرحمن الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وارحم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، yan masu kallo a duk faɗin duniya, a duk inda kuke, ga gaisuwa ta musamman mai albarka daga Allah tsarkakakkiya mai daɗi, gaisuwar aminci da kuɓuta gabarin dukkan sharri da aibi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake wato dawowa zuwa wannan shiri wanda takensa shine Mahasinul Islam, kyawun musulunci, kamalar musulunci, adon musulunci, wanda shine ake so duk mu yaɗa shi a duk faɗin duniya baki ɗaya don yi da saƙo, don mutane shiga addinin Allah afuwajen afuwaja, jama'a jama'a, don a ƙara Allah ya taimake mu. Daga cikin wato abubuwa wanda suke masu ƙawa da kyawu na cikin musulunci, a cikin shika-shikan musuluncin nan mun tauna sai muka tsaya akan na biyar, shine hajji. Wa ma adraka mal hajji, mai sanar da kai mai a girman hajji da darajar hajji da falalar hajji da alkhairin hajji da ladan hajji da sakamakon hajji da alkhairorin da ke tafi da shi baki ɗaya. Wato in ka dubi wato hajji sai ka ga wato wata makaranta ce wacce take mai zaman wato kanta, wacce in ka dubi duk shika-shikan musuluncin nan guda biyar, kowanne ka gan shi, kaga ban gaskiya wannan ka kai kenan tsakaninka da Allah. Na biyu, tsai da sallah, ga yadda muka faɗi akan fa'ida, ga hatsarin da in an yi wargi da ita. Ba da zakka, ga yadda al'amarin yake. Kaga wancan ganawa da Ubangiji, alaƙa da cewa al-muntalaq al-awwal lil khairi lil muslim, mataki na farko shine ka gyara sallah. To kaga ba da zakka, cewa an cire maka wato kankamo da ruwa da keta, an cire, an ce ka raba da wani. Azumin watan Ramadan shi ma an karantar da kai wata makaranta da kimarsa. To aka zo aikin hajji, makaranta ce. To in ka dubi wato conference ɗin ko taron farko, sallah sai zamanto duk da girmanta sai aka mai da kamar wato local conference, wato taro na kusa-kusa na yau da kullum wanda cikin unguwarku ne kullum kuke ta yi baki ɗaya. Kaga wannan kuma wannan a garinku ne kake yi, da kuma duk inda ka samu kanka. Aka zo zakka, nan ma ga talakawan da suke kusa da kai. Azumi don ka ji yadda suke yi. Sai aka ce hajji, to ku taho world conference, taron musulmi na duk duniya ga baki ɗaya. Allah ya ce li yashhadu manafi'a lahum, don su halarci abubuwan amfani. In ka dubi aikin hajji ya taro duk waɗancan, ya taro aƙida, ya taro sallah, ya taro azumi, ya taro zakka. Saboda haka wuri ne, darasi ne da ke koya maka ka fahimci kanka, ka sake fahimtar kai waye, me a tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka zo aka ce duk cire, bayan ka taho kai koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka cire duk wani abu alaƙarka da duniya. Rigar ma aka ce cire, sa harami, je ka miƙati, ɗauki niyya na ibadar da za ka yi.
Na umra ko hajji da umra ko hajji wato shi kadai ka tafi. A nan yau ka zo kana cewa Allah na haɗu da 'yan uwana musulmi na duk duniya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Ya Allah, yau gani da shauran musulmin duk duniya su ma su ganni in gansu, mu haɗu tare mun amsa maka ya Allah. Muna jaddada wato tabbatar da tauhidi da aƙida ta musulunci cewa amsawarka ba a tarayya da kai ya Allah, kuma lallai dukkan yabo da ni'ima gare ka ne, babu wani abokin tarayya. Saboda haka ka zo ka shiga waɗannan wurare, in ka shiga ka zo ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi, kana cikin wannan yanayi. In farko ma ɗawaful qudum ne, ka yi ittiba'i, ka ɗan makale wato bakin abin ta ƙarƙashin hammatarka ta dama, ka yarfa ta can wurin hagu, ka yi sa'ayi. Sa'an nan in ka warware, sa'an nan ranar cika gora da ruwa, ranar tarwiya, ka zo a nan ne kake gane kai wane ne, man anta wa man huwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Shi huwa Allahu al-khaliqu ar-raziqu al-ma'budu bihaqq wa anta al-abd, wa min haqqihi alayka an ta'budahu wahdahu la sharika lahu wa an tuwahhidahu fi asma'ihi wa sifatihi. Wannan ka gane, ka kadaita Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka a tafi Mina, duk ranar babu gadonka, babu komai, za ka je ne kawai ya shimfiɗa ka kwanta. A cikin kuma wannan yanayi da kake ɗauke da harami, a tafi Arafa, filin Arafa, sa'an nan a gangaro. In kaga mutane suna ga fa'iza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum in kuntum min qablihi la min ad-dallin. A taho, abin da yake bani sai in ga in ana gangarowa, kai ka ce an yi tashin kiyama ne, an tashe mu cikin likafani mun taho. Yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja, ranar da suke bin mai kira babu karkata. Wa khashi'at al-aswatu lirrahman, kowa saboda an yi ni ana addu'a, kowa jiki yayi la'asar. Fala tasma'u illa hamsa, sai rap rap ko wucewar motoci za ka yi ta jin irin waɗannan abubuwa. Ka zo ka kwana a fili a Muzdalifa, ko kai waye sai kai wannan kwana. La ilaha illallah. Dan an nuna maka cewa al'ubudiyyatu al-haqiqiyyatu as-sadiqatu as-safiya al-khudu'u wal ikhbatu lillah, kaskantar da kai zuwa ga Allah. Kana mai kuka, kana mai kaskantar da kai, kayi datti, kayi komai, ba yanke farce, ba cire gashi, babu komai. Thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil bait al atiq. Ku kwana a wuce Mina, ai jifa, a zo ai tawaful ifada, ko kuma da suka jinkirta. Nan yana nuna maka kaskantar da kai zuwa ga Allah baki ɗaya. Ya lahu min din, kai mai girmama wannan addini. Ma a'azama sharafa hadha ad-din al-azim. Lillahi alhamdu wa shukr. Muna godiya ga Allah, muna yaban shi. Idh ja'alana muslimin, ya sanya mu musulmi, alladhina yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah. Yan uwa musulmi, wato ba wanda zai ji daɗin hajji sai wanda ya yi shi da kyau. Zai ƙara san masa son Allah, ya gamu da 'yan uwansa su tattauna labarin ina ne da ina ne. Mun tsaya mun ɗauki, mun yi ihrami da a Zulhulaifa, mun taho, muna tahowa wato Makka, sai muka gamu da wasu an tsaya cin abinci. Kai daga ina kake? Na ce ni dan Najeriya ne, ba Afirka. Ya ce shi mutumin Iraq ne. Ce aka yi kaza kaza, sai ce labarin Iraq ne, sai ce kuma ya labarin Najeriya, mun ji abubuwan da suke faruwa marasa daɗi. Liyashhadu manafi'a lahu. Kuma a taho ana tabaduli, ayi zumunci, ayi sanayya, ayi ta'arufi, ayi ciniki, ayi taimakekeniya. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi. Gashi nan alkhairori na duniya da lahira. Liyashhadu manafi'a lahum. Can ma aka ce Allah ya ce fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Cewa duk a nema ɗin duniya da lahira, Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu daga irin tsari Na wato mahasinul Islam a gurguje, wanda don za mu rufe insha Allah Tabaraka wa ta'ala a fagen wato tattalin wato arziki, a fahimci cewa ma farko ko tukunna shine tsarin yana girmama aiki da hani ga baɗala, mutum zaman kashe wando da rashin sanin ya kamata da ma'abbanci da fadanci da roƙo da rashin zuciya, duk ya hana. Kuma fahimci cewa ita dukiya, almalu malullah, dukiya dama ta Allah ce. Saboda haka Allah tabaraka ta ce: aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi falladhina amanu minkum anfaqu lahum ajrun azim. Dama asali dukiyar wato ta Allah ce. Fil hadith sahih: wa ma ja'alna al-mala illa li iqamati as-salati wa ita'i az-zakah. Ba mu sanya dukiya ba sai dan a tsaye da sallah kuma wato a ba da zakka. Kuma akwai ɗaukan muhimmancin masdarin, ta ina ka samu kuɗi, ta ina ka samu, kuma ta ina ka cinye, ta ina kashe. Abin hadisin da za a tambayi mutum daga cikin tambayoyin: wa an mali min aina iktasaba wa fi ma anfaqa, ta ina ya samu kuɗin, ta ina ya ciyar. A lalle ai aiki, a bar baɗala. Hadisin da ke cewa: ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amal yadi. Mutum bai taɓa cin wato abinci mafi alheri fiye da aikin da ya da hannunsa, don yan zaman kashe wando wato su abin nan. Kuma wato lallai lallai musulunci na girmama mallakar mutum in ya samu. Da haka aka hana wanda ya ɗauki ya sifirci ɗan alaro ya danne masa kuɗi. Matsalol ghaniyyi zulmun, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a samu sauƙi wurin yadda aka yi ta'amuli da kuɗi, cewa a yi haƙuri, wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara, a samu yafiya da haƙuri. An yi umarni a biya ɗan alaro aikinsa, kuma a kyautata wato bashi. Kuma musulunci ya kwaɗaitar tanmiyatil mal, a yaɗa dukiya don ai alkhairi da shi. Duk wannan an halatta ciniki, kamfanoni, ayyuka na nau'o'i na mu'amaloli, duk in an yi su akan wato tsari wanda yake shari'a ta yadda. Duk wannan Allah Tabaraka wa ta'ala duk wannan. Daga cikin kyawun mahasin Islam shine a fagen shari'a ta wato horo, an kafa komai, an sa masa suna hudud, iyaka. Haddin giya ne, haddin zina ne, haddin ƙazafi ne, haddin duk wanda ya ƙetare iyaka to akwai horo da za a yi masa. Babu kuma cewa na san alkali ko na san waye. Hukunci yana a doka tana hukunci akan kwa, ko ba a ɗora wani laifin wani, wala taziru waziratun wizra ukhra. To saboda haka duk waɗannan yana daga cikin wato kyawun musulunci. Har yanzu wurin kisasi, da kun fil qisasi hayatun ya ulil albab, yadda kowa rai ya zamanto abu mai sauƙi. Kasashenmu na Afirka kamar Najeriya, kowa abin da ya ga dama. In akwai doka ta musulunci to za a gani abin wato an daƙile. Hakanan daga kyawun musulunci shine haddi, ukuba da yanke hannu ga wanda yake ɓarawo, ya yi sata, wanda ya keta alfarmar hirzi, kuma aka tabbatar da irin wannan. Gashi nan wato wurin tsare tsatso da karama da mutunci na mata da mazan baki ɗaya. Gashi nan hukubar zina wurin rajamu ko kuma wato bulala, duk gasu nan. Ga tsari na zamantakewa, musulunci ya sa tsari na zamantakewa na kula da juna da tausayi da dangantaka da makotaka. Daga ciki har yanzu akwai tsari na kyawun musulunci wurin abin da ya shafi wato iyali, girmama iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Gashi nan cewa wanda bai bin, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. An girmama iyaye, an martaba su. Bal an ce wanda ma bai bin iyaye dan wuta ne. La yadkhulul jannata aqul liwalidayhi. Mahaifiyarsa tana da ƙarfi da girma ƙwarai da gasken gaske. In mutum ya yi wasa to zai shiga uku. Allah Tabaraka wa ta'ala tsare. Bal daga cikin akbarul kaba'ir akwai huququl walidain, sabawa wato iyaye. An hana mu wurin zamantakewa yanke zumunci. Wanda ke yanke zumunci shi ma dan wuta ne, bal Allah ya tsine masa. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqattu arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal wa yufsiduna fil ard ulaika. Can Ubangiji tabaraka Wa yaqta'una ma amara Allah bi an wa yufsiduna fil ard, banna a bayan ƙasa. To saboda haka duk gashi nan an karantar da mu duk wato wurin kyautatawa wurin iyali. Mumini ya kyautatawa iyalinsa. Matarka ba baiwarka bace, sadakin da ka bata ba sayan ta kai ba, ka girmama ta, ka so ta, kuma kar ka zamanto da Allah ba ƙauyen malami ko ba ƙauyen ɗan kasuwa ko ma'aikaci. Ka koyi fannin soyayya wurin manzon Allah, manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗan shekara wurin 60, kaga yadda yake da iyalansa alaihi salatu wassalam. Saboda haka kalmomi masu daɗi, masu taushi, wanda za ka samu ka gani masu daɗi, ka gani watakila masu harshen su ce a ce honey, a ce sweetheart, a ce ka nemi waɗanda suka waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah sanya soyayya na ciki ciki. Kar kana ma Ustaz ka zamanto ba ƙauye, ka zamanto wayayye, ka zauna da iyalinka lafiya, kai musu murmushi, ku yi barkwanci, ku yi wasa. Duk wannan yana daga wato ciki. Da maki sallallahu alaihi ya ce menene alaihi salatu wassalam ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Fiyayyen ku shine fiyayyen wurin iyalinsa. Ba daidai ba ne a ce talabatul ilm ko du'at ko ulama suna da kaushin hali da keta da kiyayya da abubuwa ga iyali. A zauna wato lafiya, kuma ciyarwa saboda Allah wurin iyali da shauransu, da yadda ruwayoyi wato suka zo hani ga barin munanawar miji wato ga matarsa. Hakanan ko a cuce su wurin gado, duk an wato hana. An kwaɗaitar da a yi aure, a yi aure da wuri don mutum kada saba da wato abubuwa na wato fasikanci. To saboda haka musulunci wurin kuma abubuwa da suka shafi shari'a min mahasinin islam na zamantakewa, wurin kyan hali shine mutum ya girmama wato maƙocinsa, ya girmama baƙonsa, ya girmama, ya ji tausayin wato maraya. Kuma a zo wato wattaqul innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum, a taho ay sulu, a gyara wato tsakani, girmama wanda aka gan shi da farin gemu, dan shi ma wannan yana da kyau ƙwarai da gaske, girmama manya, sanin na gaba, ko da mutum ya yake ka wato girmama shi. Kuma hani gabarin wato zalunci, ai adalci. Wato zalunci shi ke ruguza duniya baki ɗaya da ƙasa kai ko ina ne. Saboda haka da mummunan wato shugabanci da wato zalunci, an hana wato izgili da mutane da ambatan wato aibinsu. Hakanan wato an hana yaɗa labaru na ƙarya da jita-jita da gutsuru-tsoma, duk wannan an hana. An hana gana tsakanin mutum biyu suna nan, in su uku ne a nemi wato izinin wancan. Hakanan kuma wato fifikon mutane fa da tsoron Allah ne, ba bunjima ba ce ko kwagiri ko wani a'a, babu. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah atqakum inna Allah latifun khabir. Wannan shine. Kuma akwai kwadaitarwa har yanzu min mahasin islam ad-da'watu ila alkhair wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, kira zuwa alkhairi da duk waɗannan suna nan. Kuma kyawun hali, inna khiyarakum ahasinukum akhlaqa, zababbunku su ne mafi kyawun hali, in ji manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dangane da abin da ya shafi karabar mace wurin kar a riƙe wato mata kallon raini ko kallo na rashin wanda yake ya wato bai kamata ba. Duk waɗannan suna daga ciki wato haƙƙinta a matsayinta na mace a batta min mahasinin islam ta zaɓi mijinta. Hakanan wato kuma haƙƙinta kar a hana ta ta aure, kar a hana ta ganin wanda za ta aura, haƙƙinta wurin ta sanya sharaɗi wanda yake shari'a ta yadda da haka, haƙƙinta wurin wato sadaki, haƙƙinta wurin haihuwa, duk waɗannan min mahasinin islam. Bal musulunci ya sa sai an zauna da ita da kyau a karrama ta, wa ashiruhunna bil ma'ruf wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, an ce wani ɗalibinsa wata rana sai ga ya wato ƙura a daka, ya yi ado, ya kalli madubi, ya gyara gashi, ya ce akwai wani taro ne? Ya ce a'a, matata nake yi wa ado zan shiga wurinta, domin Allah ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Ya lahu min fiqh husn al-ashira. A zauna tare da kyau. Ku dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi da Aisha cewa ta ce na shigo gida wata ran muka yi gudu na tsere da annabi, na zo paket na wuce shi, muka zauna. Sai ranar nan lokacin da jiki ya kama ni muka yi gudu na wuce, sai ce hadhihi bitilki, na rama ni ma. Yanzu ga ustazi na kasa ce a kaga malaman ƙarshen zamani ina ta wannan bin sunna ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga haƙƙinta ka girmama ta, kar ka kira ta da sunan da ba ta so, kar ka zage ta, kar ka kuma haƙƙinta ka kiyaye mata addininta. Kuma wannan duk suna nan. Saboda haka ga nan abubuwa ne wanda suke masu alkhairi da yawa wurin shari'a. Lallai lallai daga ciki akwai tsari na siyasa, tsari na siyasa wato an shugabanci na daula a cikin shari'a ta musulunci amana ce. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya wa su waɗanda suke shugabanni, kamar da Allah ce waqfid janahaka lil mu'minin, kai tawalu ga wanda suke wato mu'minai. Saboda haka kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan kuma kiyaye kowa za a tambaye shi abin da wato yayi kiwo. Da shugabanci dole a samu adalci, dole dole. Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqti. Adalci, Allah ya san masu wato adalci. Maki ya ce lallai lallai masu adalci ala manabira min nur, suna kan mimbari na haske. Su waye? Alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim, masu adalci a hukuncin iyalansu da mawalu da abin da suka jibinci wato lamari. Saboda haka kuma wato mutum ya yi hankali wurin roƙon mulki da shi ya san ba zai iya ba, kawai kamar yanzu yadda ake kawai jari ne don aje a yi facaka a yi wadaƙa. Maki sallallahu alaihi wasallama yake cewa akwai mutanen da suke wadaƙa da kuɗin gwamnati, falahumun nar falahumun nar. Mutumin da kawai shi ya shiga ya ɓanna ne, ya hana mutane su samu wato haƙƙinsu. Duk waɗannan suna daga cikin wato jamalu al-islam, wato mahasinul islam, abubuwa na wato kyawu na wato musulunci. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yayi addu'a, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Allah duk wanda ya jibinci lamarin wani abu na al'ummata sa'an ne ya kuntata musu, Allah kai ma ka kuntata masa. Alƙalai da malamai lallai lallai su tsaya lallai wurin yin nasiha ga shugabanni da kuma tunasar da su da wato haƙƙi. Wannan lallai lallai yana nan. Tsari na wato shawara tsakanin musulmi, wa amruhum shura bainahum wa shawarhum fil amr. Manzo Allah shi fa kowa hankali sallallahu alaihi wasallama, ana masa wahayi, shine sayyidu waladi Adam wala fakhra alaihi salatu wassalam, amma yakan yi shawara da wanda suke dan kyautata wato zama. Lallai lallai kusan kuma cewa farko dai muntalaq din al-mabda, asalin yadda al'amari yake shine kowa daidai ne. Ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah atqakum. Qadiyar ita ce bittaqwa, wattaqwa ha huna. Saboda haka sai mu yi ƙoƙari. Wannan shine akwai min jama'a min mahasin islam, shine akwai hurriya na itiqadi na abin da mutum zai kudurce da abin da tunaninsa, la ikraha fi din, babu. Akwai hurriya ta siyasa, mutum ya zaɓi wato wanda yake ganin shi ya fi so wurin wato shugabanci kuma ya ba da shawara. Akwai hurriya, yanci na wato tattalin arziki, haƙƙin ka mallaki abu, kai tijara wacce take halal, kuma wato duk waɗannan ya zamanto daga cikin mahasin islam akwai wato kiyaye addini da yaɗa sakafa ta wato addini, kuma wato da a yi aiki don a samu abin biyan buƙatar rayuwa. Kuma in za a ɗauki masu aiki a ɗauki al'akfa waɗanda suke ƙwararru sun isa su aiki, ba ruɓa-ruɓa ba, waɗanda ba san wato komai ba. Duk waɗannan suna daga cikin wato abubuwa waɗanda suke min mahasin al-islam. A gurguje, tunda wannan shine za mu rufe wannan shirin insha Allahu tabaraka wa ta'ala. So haka daga cikin wannan mahasin na addini na wato musulunci a wurin haƙƙin wato ɗan adam, tunda yanzu ana ta ihu ne akan haƙƙi na ɗan adam. Haƙƙin ɗan adam a yau ai na munafirci ne. Musulunci shi ya tabbatar da haƙƙi na ɗan adam. Wai a riƙa ce maka ai ƙasashen waje saboda kula da haƙƙi ma ai ko dabba ka taɓa. To mu a cikin musulunci akwai wanda ya ce ka cuci dabba ne? An shigar da mata wutar jahannama saboda kyanwa.
Habasatha falam tut'imha, da ta tsare ta bata ci da ita ba. Sauraka wannan shine, akwai mata wacce take mazinaciya na al'ummomin da suka gabace mu, kare yana lallagi a gindin rijiya, ta ga zai halaka, ta cire gyalanta, ta kulla takalmi, ta shayar da karen. Fashakar Allahu la, Allah ya gode mata, ya yafe mata duk irin waɗannan wato abubuwa. Abin da zai baka mamaki wurin ƙaryar 'yancin ɗan adam na yanzu, wanda mummuna ne, babu mahasin ciki, shine a yau ana girmama kule a ƙasashen Turai, amma ana zub da rawukan musulmi. Kule ko kare, kyanwa ko kare, su suka fi ɗan adam. Ɗan adam ɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa laqad karramna bani adam. Saboda haka inqilabul mawazin, duk lokacin da wato shi skeli aka juya shi dan zalunci, to al'amura ba za su taɓa bayyana wato su yi wato kyau ba. Saboda haka ƙarya ta kai ƙarya, inda ake ba Yahudawa goyon baya su kashe Falasɗinawa. Sa'an nan in bai hude ɗaya magana ma kaɗai aka yi, don Allah a haƙƙin ɗan adam, da wanda yake ɗaukan dutse ya jefa da wanda yake jefa bababbai ya kashe mutane, wane ne ya fi wato muni? Saboda haka ana kisasi wurin kisa, kuma an yadda a cikin wasu zarafofin inda waɗanda su ne za su karɓi diyan sa iya wato yin haƙuri. An hana ƙunar baƙin wake, ga sunan duk sun zo da dai wato shauran abubuwa da suke masu yawa. Wannan muna fata in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ma yi ƙari daga cikin su, har daga ciki kiyayewa wurin lafiya da zamantakewa, community society, a yi tsafta, a yi komai. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. A bar ƙazanta, a bar datti da dai wato shauransu. Kuma a kiyaye yaɗa cutattaki da datti da za su kawo wato al'amura wanda suke munana. Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya yi mana muwafaƙa. Wannan da shi ne muka zo ƙarshen wannan shiri da yake nuna mana mahasinul Islam, kyawu na musulunci, inganci na musulunci, da tsarki na musulunci, da daraja na musulunci, wanda babu wani tsari a faɗin duk duniya da ke irin wannan. Ka gode wa Allah da ya sa ka zamanto musulmi. Ki gode wa Allah da kika zamanto musulma. Allah mun gode maka da ka sanya muka zamanto musulmi. Allah ka sa mu kanmu mu sake gane waɗannan mahasin, kuma mu sake yaɗa su a bayan ƙasa. Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji, abubuwan da muka yi kuskure muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Muna addu'a ga wannan gida na wato na Wisal, da wanda suke wato suke agazawa da dukiyarsu, da wanda suke agazawa da jikinsu, da ma'aikatansu, da masu shirye-shiryensu, da kowa. Allah ya sakanka musu da alkhairi. Allah ya sake inganta wannan gida, ya sanya albarka ciki. Allah ɗauki musulunci da musulmi, ya kuma kaskantar da kafirci da kafirai. Allah duk wanda ɗaukakarsa kaskanci ne ga musulunci da musulmi, Allah kai mana maganin kaskantar da shi. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala ka taimake mu. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana damuwa da kunci da talauci. Allah ya mana da lafiya da zaman lafiya, ya ba mu ilimi mai amfani, ya ba mu cikakkiyar lafiya, ya ba mu basira, ya ba mu iyalai masu albarka, ya zaunar da mu lafiya, ya sa mu cika da imani, wani da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.